Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 23.
Da sauri Laila ke tafiya tana harɗe ƙafa har ta isa hotel ɗin. Bata ma ga tazarar da ke tsakanin runabout ɗin da hotel ɗin ba. Abin da ta karɓa ta cusa a jaka ta sai ta fuska ta ganin Safiya na kallonta. Ta yi murmushi, "Sorry, na barki da jira." "Ba komai, an ce zaki kawai FJ abinci an jima." Da gyaɗa kai suka fara aiki. Abinci kala uku suka yi, Chinese rice, fried spaghetti, sai jollof rice. Sai suka yi pepper chicken, chicken jalfrezi, sai su salad. Suna cikin aiki ne kuma ta main kitchen ta ɗebo Irish da an riga an yanka, ta zo ta soya da kwai, ta dama custard, ta je ta kai wa FJ. Sanda ta je baya ɗakin sai kawai ta aje ta fita ta koma aikinta. Da suka gama da taimakon sauran staff ɗin suka je suka kai abincin suka jera. Da yadda da an umarci su fara serving sai dai kawai su fara. Kamar yadda ya wa Daddy alkawari, gidan Hajiya ya wuce. A hanya ya tsaya ya siya mata fruit masu yawa. Sai dai kamar yadda ya tsammani, ya yi zaman fiye da minti 20 kafin ta fito da 'yar sandarta da take dogara. Ta kalle shi sau ɗaya ta kau da kai, sannan ta samu waje ta zauna. "Yau kuma an tuno da ni ne? Ko Jamilu ne ya turo ka? Tunda kai dai na san ba tunani gare ka mai ƙaƙƙe ba." Ya yi murmushi, "To me ya sabo a ciki?" Maganganunta? Inda suna ƙari da sun yi masa. Duk wani abu da za ta faɗa a yanzu kamar tishi ne, ya riga ya ji su tuni. To sai me zai ɓata masa rai kuma? "An wuni lafiya? Ya jikin?" Ya faɗi yana ɗan risinawa. "Gashi ka gani da idanunka, garas nake, ko gobe ma a haka zan wuni cikin ikon Ubangijin sammai da ƙasai." "Madalla," ya faɗi, ya tura mata ledojin fruit ɗin. "Ni zan wuce, Allah ya ƙara lafiya." Ta saki baki tana kallon shi. "Wani in ya zo sai ya ce hantara ka nake, ko kuma cinye ka zan yi idan ka zauna ɗin." "Ba haka ba ne," ya katse ta. Ita ba ta da alƙibla ne, in ya zauna ɗin tsaf sai ta nemi cewa ya tashi ya bata wuri. Zuwan da ya na ƙarshe ba zai manta ba yadda ta kalle shi ta ce, "To zaman me kake min goɗe-goɗe da kai haka? Tunda ba ka da aiki ko sana'a kirki ai sai ka je ko ta banza ce ka yi haka nan. Namiji har wani lokacin zaman gida gare shi." Yanzu gashi zai tafi tana wata magana kuma ta daban. "Zan yi abubuwa ne, zan dawo wani lokacin." "Ba ma sai ka dawo ba," ta faɗa. Ya ji sanda ta ja leda zuwa gabanta. Tana son fruit ita dai. Shi shaida ne, ko daga hannun maƙiyinta suka fito ba za ta iya kau da ido ba. Star Royal ya ce wa Isa su je. Ɗakin Khalid ya niyya zuwa, tunda ya ce a nan ɗin ya kwana. Wata mace ya ga ta shiga ta rufe ƙofar. Ya tsaye yana bin ƙofar da kallo kafin ya kaɗa kai kawai ya juya ya buɗe nasa ɗakin ya shiga. Har sai da ya bacci ya tashi kafin Khalid ɗin ya shigo. Kuma sai yake sanar mishi da program ɗin da za a yi nan cikin Star Royal ɗin, kuma sun buƙaci ya musu show, har ya amince, sun ma gama magana. Zai kuma yi musu waƙar biki. Na ga ba wasu schedule ne a kwana biyun nan, sai kawai na amince. Inda ya yanke masa hukunci ne Khalid ya saba yi kai tsaye. "Ok," kawai ya ce masa. Suka tattauna akan abin da abin da za a biya wanda tuni sun yi magana da Khalid ɗin. Ya bari ne idan ya faɗa wa FJ ɗin sai su yi payment. Abin ya zo a ƙurarren lokaci, don haka sai suka ci gaba da shirye-shiryensu tun a rana. Bai samu wani bacci sosai ba saboda rubuta waƙa da rehearsal. A studio ya kwana, Khalid kuma yana can yana masa sauran shirin kamar kayan da zai saka da sauransu. A rana ta farko ɗin ma bai wani samu zama ba, da ya dawo ne ya tarar da abincin da Laila ta aje masa. "Parasite," ya faɗi a hankali. Ranar da ya kira ta yana son jin lafiyarta akan abin da ya faru. Bai tambaye ta kai tsaye ba, amma ya ci yarin ɗinta. Har yanzu yana son sanin takamaiman manufarta a kansa. Aiko ta aka yi? Biyan ta aka yi? Kuma menene yana son ya sani? Wataƙila ta wajenta ya gano masu yi masa zagon ƙasa. Lokacin da ya kamata ya fita sai ga Khalid ya dawo. Ya yi wanka ya shirya, a tare suka fita hall ɗin. A lokacin har hutun cin abinci an ba da an ci, an sha, an kuma ci gaba da event. A yadda ya ji artist biyu aka kira, ɗayan har ya zo ya yi ya gama ya tafi. Yanzu da ya gama nashi za a tashi daga taron sai kuma gobe. Wanda zai dawo ya musu waƙa bikin da ya shirya, tunda an faɗa masa sai rana ta biyu waƙar saboda ƙurewar lokaci. Hall ɗin ya cika da haske tar, ko ina sai walƙiya yake. Yana shigowa mutane da yawa da suka san shi suka fara tafi ana kiran sunan shi.
Yana sanye da custom black leather jacket mai shining stones a kafaɗa da tambarin sunansa a gefe, FJ. Sai inner top mai V-neck fara silk da skinny jeans. Yana riƙe da electric guitar, ya yi matuƙar yin kyau. Sai ɗaukar hotunansa ake yi da waya da kuma masu photography. Yana ta ɗaga masa hannu, MC na welcoming ɗinsa har ya isa stage ɗin. Kafin ya sa hannu ya zare glasses ɗinsa, sannan ya murmushi ya kama mic. "Hello," ya faɗi yana ɗaga hannu. Aka hau sowa, sai ya ji kamar ya shaƙi ƙura, kamar kuma yaji-yaji. Ya ɗan danne atishawa da ke shirin taso masa, amma kuma sai idonsa suka fara ruwa-ruwa. Ya yi atishawa ɗaya biyu, sai kuma ya sake riƙe mic ɗin ya yi gyaran murya. Hall ɗin ya yi shiru, shi kowa yake tsimayi yana jira. Ya ji cikinsa na murɗawa. Ɗazun ya ji kamar haka, sai ya sha magani kawai. Bai zaci zai sake ji ba, tunda ya lafa bai sake jin komai ba. Me yasa sai yanzu? Ya daure ya gaisuwa da kuma godiya. Ya sake gyaran murya da nufin ƙaiƙayin da yake ji ya tafi da wani zugi-zugi da ya ji makoshinsa na yi. Duk wata dauriyarsa sai ya tattaro ya fara waƙa. Ana ɗan binsa, wasu kuma na rawa. Muryarsa ta fara yin ƙasa, sai kuma ta kama sarƙewa. "FJ, kana lafiya?" Khalid ya faɗi da sauri yana isowa wajen shi. Ya ɗan gyaɗa kai, amma kuma da ya zo zai yi magana sai makoshin nasa ya riƙe. Har wani abu yake ji kamar rashin iska da yake barazanar tsaye da numfashinsa. Zuwa yanzu ya san ba lafiya ba, haka ma sauran mutanen da ke wajen. Aka fara 'yan surutai ƙasa-ƙasa, wasu sai a lokacin suka san shi, wasu kuma suna jin labarinsa ne kawai. Yadda suke ji ɗin kuma suna tsammanin wani abu mai kyau daga gare shi. MC ya gyara murya. "Bari mu ba tauraron namu hutun lokaci." Sai kuma ya karɓi wata 'yar takarda daga hannun wata da ta miƙo. "To wai ga wani saƙon soyayya nan zuwa ga FJ. Bari mu ji sirrin." Sai aka hau sowa. Ya warware takarda ya shiga karantowa. "To my star, I can't hide it anymore. You are my first and last love. The way you smile, the way you speak, it owns my heart. I wish one day you will see me not just as a chef, but the girl who truly loves you. Laila." Wajen yi wani irin shiru kamar ruwa ya cinye su. Duk azabar da yake ji bai hana gabansa faɗuwa da tsananin ɓacin rai taso masa ba. Ya kalli MC, ya kalle ta da ke hannunsa, sannan ya kalli kamar da ake ta dallo masa. Kuma a cikin taron mutanen idanunsa ya sauka akan na Laila cif a kansa. Wani irin nauyi ta ji ƙafafunta sun yi mata. Yadda yake kallonta cike da tuhuma da wani irin ɓacin rai da bata taɓa hango yana da shi ba, shi ya ƙara ruɗa ta. Bakinta ya kama kyarma, ta kasa furta komai, duk da ma bata yi tunanin zai iya jiyo ta ba kasancewar tazarar da ke tsakaninsu. Kai kawai ta shiga girgiza da fatan ya fahimce ta. Ta ga abokinsa ya kama shi ya fita da shi. Sai a lokacin sautin maganganun mutanen da ke fita a cikin shirin da ya ratsa hall ɗin suka fara shigowa kunnuwanta. Wai wace ce ita? Ai a nan take aiki. Chef ɗinsa ce. Soyayya suke? Ta saka hannu ta daɗe kunnuwanta. A lokaci ɗaya kuma tana ƙoƙarin kare fuskarta da ake ɗaukar hotuna da wayoyi. "Laila!" Ta ji an kira sunanta da ƙarfi. Wataƙila ya jima yana kiran sunan nata kafin ta jiyo shi. Head of staff ɗin ne. "Ki biyo ni yanzun nan." Ta bi bayansa, gabanta na ci gaba da faɗuwa har ofis. Ba za ta iya tantance mutane nawa ta gani ba, duk a zaune akan kujera. Kuma idanun da suka zira mata ya sa ta sake shan jinin jikinta. Dan kafin ta zauna suka rufe ta da faɗa, ba ta ma bambance muryoyinsu. "Me haka kika yi? Kin ba mu kunya matuƙa, Laila. Ba mu zaci haka daga gare ki ba. Yanzu kin zub da mutuncinki, kin zubar da namu." Ta rufe idanta. Me yasa ba za su yi shiru ta faɗa musu ba ta yi ba? Me yasa ko sau ɗaya wani bai yi tunanin a ji ta bakinta ba? Kowa ƙoƙarin jifanta da laifin da bata aikata ba yake yi. Sam ta daina gane me suke faɗa ma, don faɗan ya mata yawa. Ta sa hannu kawai ta rufe kunnuwanta, hawa yana zubo mata. "Ki je, sai mun neme ki." Abin da ta ji kawai kenan. Burinta kawai a yanzu ta ganta ita kaɗai. Ta shaƙi iska da ba kowa a cikinta. Ta miƙe tana haɗa hanya ta fita. Bata kalli mutanen da ke wajen ba. Ta fita. Allah ya taimake ta, tana fita ta samu mai Napep ta shiga. Da hawayenta ta shiga gida, amma cin karo da Umma a tsakar gida da kuma tambayar "Lafiya, Laila?" ya sa ta sake rushiya da sabon kuka. Ta isa wajen Umman ta rungume ta. Shiru Umman ta tana bubbuga bayanta har sai da ta ɗago don kanta. Ta kalli Umma da ke kallonta cikin damuwa. "Umma, ban san waye ba.
Ban aikata ba. Kai Umman ta gyaɗa mata. Na yarda biki ba. Me aka ce kin yi? Ta buɗe baki za ta yi magana kuma suka ji sallama da hayaniya a ƙofar gida. Sai ga baba ya shigo, daga nansa hankalinsa a tashe yake. Yana shigowa 'yan sanda a bayansa, kuma sai idonta ya kai ga Khalid. Tuhuma ce ai kawai, in ba ta da laifi za mu ƙyale ta. Umma ta tashi tsaye da sauri ta shiga ɗaki ta sanyo hijab kafin ta dawo. A cikin hayaniya ne take jin wai FJ na asibiti, wai ana zargin da poison a cikin abincin da ya ci. Kanta ya sake juyawa, wai wace irin ƙaddara ce ta taso mata haka lokaci ɗaya? Juyin duniya babai, amma suka ce dole sai an tafi da ita. Yana ji yana gani ana kiran sallar magariba aka tafi da Laila. Daidai lokacin Farha ta dawo, ta ga motar 'yan sanda da kuma tsirarin mutanen unguwa, sai Abba da ke ta faɗa. Me ya faru? Ta tambayi Umma bayan sun shiga gida. Ɗan abin da ta sani ta faɗa, sai da Abba ya magana suke jin sunan FJ. Wai ko abincin da ya ci ya ɓata masa ciki ne ko ya akai? Sun ce da yana asibiti yanzu haka. Ko me kenan, ai gaskiya ba ta ɓuya. Ya kalli Umma. Kar ki ce za ki ɗaga hankalinki don Allah. Ki haɗa abinci a kai mata, don na san ba wani abinci ta ci ba. Umman ta gyaɗa kai. Tuna Farha ta bar wajen jin ambaton FJ. Da kyar ta samu ta gama sallah magariba kafin ta kunna data. Don haka kai tsaye ta fara cin karo da hotunan Laila har da rubutun leta da aka yi wa FJ. An haɗe wuri ɗaya sai zaginta ake. Ran Farha ya ɓaci. Kenan Laila san FJ take yi dama? Ta kasa tattara tunaninta ma waje ɗaya. To magana poison ɗin da Abba yake fa. Ta dai san ko da Laila ba ta son shi, ba za ta yi haka ba. Dan Babila ta yi sacin, tana shirin kira Umma ta leƙo. Ki taso mu je wurin ‘yar uwarki. Hijab kawai ta sa ta fita. Da suka isa sai suka tarar ba Laila ce kaɗai a wajen ba, har da su Safiya. Tunda wai duk waje ɗaya aka yi girkin, har sai an gano wanda ya saka poison ɗin. Farha ta kalli Laila, ita ma kallonta ta da ɗan murmushi. Sannu, ta ce mata. Kuma wani abu da ya bata mamaki, sai ta ji bata wani ji tausayin Laila a ranta ba. Duk kuma saboda wannan leta ɗin da ta yi wa FJ ce. Wani abu da ya kuma tunzura ta, ya kuma ƙona mata rai, yadda wani sashin suke cewa FJ ɗin ya hau stage ya kasa performing. Kamar dai waƙa ko kuma tauraruwar tashi tana neman tsayawa ne. Hakan ya sa wani ɓangare na zuciya take ganin ba laifi ba ne idan Laila ta samu wannan sakamakon. Tana gani dai suna ta shige da ficensu amma bata tanka musu ba, don ita ba wannan ne a gabanta ba. Abu ɗaya ta sani, ko tana son FJ ko ba ta son shi, FJ nata ne, kuma kwana kusa zai zama nata. Babban tashin hankalinta kawai ranar da FJ ya kawo Laila gida da ya ƙi barin ranta. Idan kuwa har shi ma yana son ta, to ta shiga uku. Wani abu da ke sanyaya ranta haɗuwarta da Jazi ne, don kamar yadda suka tsara gobe za ta je ɗin, kuma goben nan tana ji ita ce nasara ta farko da za ta fara takawa wadda za ta kai ta ga FJ ɗin, kamar yadda Jazi ɗin ya faɗa mata capacity ɗinsa. Waye FJ? Duk wani celebrity a ƙasar nan ni mai haɗa ki da shi ne, in dai kin yi abin da ya dace. Don haka ta kwantar da hankalinta kamar tsumma a randa tana jiran goben. Kenan ba ta ma da fargaba tunda Laila ba ta nan. Ta riga tuni ta shirya ƙaryar da za ta zuba su Umma ta samu nasara zuwa wajen Jazi. Ba ta san me ake cewa ba har lokacin da ta ji baba ya ce mu je gida Farha. Ta bi su suka koma gida. Washe gari da safe kuwa ta samu baba kafin ya fita. Ta gaishe shi sannan ta ce, "Baba, ina son idan mun yi exam yau zan tsaya a library karatu da su Amina." Ya gyaɗa mata kai, "Allah ya ba da sa'a. Ki dai dinga cin abinci sosai. Daga fara exams duk kin faɗa." Ta yi dariya, "Insha Allah baba, na gode." Cike da jin daɗi ta koma ta sake jaddada Jazi zuwan nata a goben kamar yadda ya buƙata. Don ta lura kamar yana tantaman zuwan nata ne. A hankali ya dinga buɗe idanunsa, jin yadda ɓarin kansa ke ciwo. A dishi-dishin da yake gani ya hangi Mami da Aira zaune. Ya ɗan yi gyaran murya sai ya ji ta fita, ba kamar jiya ba. "Yaya?" Aira ta faɗi da sauri ta ƙaraso wajen shi. "Ruwa," ya faɗa. Da sauri ta ɗauki robar ruwa ta buɗe ta bashi. Kaɗan ya sha ya ajiye. "Ya jikin? Bari an kira likita." Mami ta faɗa tana fita daga ɗakin. "Khalid fa?" ya tambayi Aira. "Yana can wajen case ɗin ne, bai daɗe da tafiya ba, in kira shi?" Ya girgiza kai. "Ba ni wayata," ya faɗi yana tashi zaune. Ta miƙa masa wayar. A lokacin ne likitan ya shigo, sai dai suka fita.
Ya dudduba shi tare da tambayar shi ko akwai abin da ke damunsa, ya kaɗa kai. Zuwa gobe ma za ka iya tafiya. Yanzun, yanzun fa. Ka sallame ni yanzu. Ya katse shi. Ka sake hutawa. Allah ne ya taimake ka baka shaƙa da yawa ba. Da sai an yi maka aikin maƙoshi ma. Allah dai ya taƙaita. Zan huta a gida. Ya miƙe tsaye. Ok, ba matsala. Mu je sai in rubuta maka magani. Suna fitowa mami ta ce, ya haka? Likitan ya dariya. Gida yake so. Ta fara kaɗa kai. Ba da ni za a yi wannan ɗanyen aikin ba. Wani irin gida kuma sai ka ce wani ƙaramin yaro. Zai iya tafiya ai. Ga magani nan zan rubuta masa sai ya dinga sha. Allah ya ƙara tsarewa. To amin. Ta matsa wajen Fahad. Ka tabbatar baka jin komai? Ya gyaɗa kai. Sai da suka sayi duk maganin kafin suka wuce gida. Wanka ya kafin ya kira Khalid. Kuma yana jin cewa yana police station ɗin yanzu haka. Sai kawai ya saka kaya marasa nauyi ya ɗauki makullin mota ya fito. Ba dai fita ba, mami ta faɗi tana ida shigowa falon. Ba zan jima ba. Ta girgiza kai. Ko ma menene sai ka ci abinci. Bai yi mata gardama ba ya zauna a dining ɗin. Da kanta ta zuba masa, ba wani da yawa ya ci ba ya tashi. Har ya kai ƙofar fita Aira ta kira shi. Yaya, ya jiyo. Daddy ya ji ya ganka a asibiti, kana bacci. Da murmushi ya gyaɗa kai, sannan ya juya ya fita. Kai tsaye police station ɗin ya nufa, a can ya tarar da Khalid. Babu wanda ya amsa laifinsa, don haka kotu kawai za a je, kamar yadda suka faɗa. Khalid ɗin ya faɗa masa, sai ya jinjina kai. Shi ɗin ma wannan karan ba zai bari abin ya wuce haka kawai ba. Zai yi koma mai dan ganin wanda yake da sa hannu wajen kashe masa rayuwa. Inda su Laila suke aka kai shi. Yana tsaye da akwai ‘yar tazara daga inda take. Kamar ta sani sai ya ga ta ɗago fuskarta tana kallon gefe. Ta yi duhu sosai kuma ya ga ramar da ta yi. Zan iya magana da ita kawai? Ya tambayi ofisan. Ƙwarai kuwa. A lokacin da suka haɗa ido sai ya zama kamar an jona masa mayan ƙarfe ne. Kallonsa take tana son fahimtar tunanin da yake a kanta. Tana son ta ga alamun sassauci a idanunsa ko yaya. Sai dai a yadda yake kallonta za ta iya ganin fushi da ɓacin rai a cikin idanuwansa. Shi yana kallonta ne cike da mamaki da kuma ɓacin ran munafuncinta ne. Ban yi ba. Ban yi duk abin da kake tunanin na yi ba. Ta faɗi. Ya yi wata dariya da ta shaida ta ɓacin rai ce. Bari ki ji wani abu. Ya gyara zamansa da kyau yana sake buɗe mata idanuwansa. Ban zo yin jayayya da ke ba ko wata gardama. Sunan wanda ya saka ki kawai zaki faɗa min ya ishe ni, ki tafi ki bani waje. Ni ban da abin da zan yi da ke. Ban ko ƙauna ganin inuwarki. Ta kuma girgiza kai, ta buɗe baki za ta yi magana ta ga dakta tsaye a gabansu. Kallo ɗaya ta gane shi ne abokin nasa da ta gansu tare. Ya ɗan yi mata murmushi. Saƙonki ya iso, duk da ba kai tsaye ba, amma ni wakili ne. Ta rufe idonta ta buɗe, leɓɓanta suka murmusa. Da ta ji shiru, ba ta yi zaton saƙon ya je ba. Ba ta son ta ɗaga fatanta har ta furta shaidar da take da ita kuma ta zo ta kasa bayyana shaidar. Za ka taimake ni, saƙon da ta fara tura Nasir kenan a rana. Ba ta yi tunanin ya dace ko a'a ba, kawai dai a lokacin tana son ta samu kariya ne. Ba za ta yi hauka haɗuwa da Bila kai tsaye ita kaɗai ba, bayan abin da ta gani a haɗuwarsu ta farko. In yanzu ta sace ta da sanyin safiya ba wanda zai san yadda aka yi. Ba za ta kira Farha ba, haka ba za ta tada hankalin baba ko kuma Umma ba. Da haka kawai Nasir ɗin shi ya faɗo mata a rai ta tura masa. Zan kira ka nan da wani lokaci. In ka ɗauka ba sai ka yi magana ba, kawai ka yi rikodin call ɗin. To ko za ta sace ta dai za a ji, kuma sai a nemi mafita tun wuri. Hankalinta ya kwanta da ya amince da zai yi ɗin. Napep ɗinta na tsayawa ta danna masa kira kafin ta fito. Ba ta san ya ɗauka ko a'a ba, ta dai kifa wayar kawai. Ba kuma ta san taimakon da kiran zai mata ya zarta wanda take zato ba, tunda ba ta san dalilin son ganin da Bila take mata ba. Kawai hasashe ne. Yanzu da take ganin dakta sai ta rasa daɗi za ta ji ko kuma aka san haka, saboda bata san takamaiman ganin nashi maimakon abin Nur ɗin ba. Ba ta son ɗaga fatanta akan abin da ya faɗa ya zamana ita ce bata fahimta ba. Burinta kawai wannan kallon da Fahad yake mata ya ɓace, ya ɓace daga fuskarsa, ya kalle ta kamar da. Ba za ta ce ga dalili ba, amma zafi yake mata. Khalid ne a bayansa fuskarsa a ɗaure, ya ɗan doko ya raɗa masa wani abu a kunne. Da sauri ta ga ya miƙe, sai ya fita daga wajen.
Khalid ɗin ya bi shi. Dakta ya kalle ta ya murmushi. Kar ki damu.
Laila aka ce kar ki damu. Ai ko ba ke ce da damuwa ba. Kan bala'i. Au duk wannan deal ɗin da aka haɗa a cikin wayar Nasir aka haɗa? Eh, Bila kin tashi a aiki. To ai yanzu mijin naki ma ya san komai kenan. Tarƙa shi. To sai mu ce Allah ya fidda A'i daga rogo. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.